ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wannan shine darasi na 421 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibnu Hajarin da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahma. Muna cikin Kitabul At'ima, babul Adahi. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan layya. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa hadisai da ya kawo a wannan babin insha Allah. Wa an Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhuma, shine hadisi na shida a wannan babin. An karɓo hadisin nan daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Ya sa radiyallahu anhu a maimakon anhuma, saboda Jabir da mahaifinsa dukansu sahabban manzon Allah ne. Qala qala Rasulullah, Jabir ya ce manzon Allah ya ce, la tasbahu illa musinna, kada ku yanka dabbar layya sai shekararriya. Asali da larabci idan aka ce almusinna ana nufin mastakmalat sana, dabban da ta cika shekara, dabban da ta wuce shekara ɗaya da haihuwa, wannan ita ce ake kira almusinna. Kalmar daga sinnu. Misali ta bayanin al-Imam Nawawi a littafin al-Majmu' Sharhul Muhazzab, mujallar na 5 shafi na 384. To amma ga malaman fiqh idan aka ce almusinna, dabban da ta cika wato shekara biyu, mastakmalat sanatayn, ta ma wuce shekara ɗaya. Amma dai da larabci idan aka ce almusinna ana nufin dabban da ta cika shekara. To ga ka'ida ta fiqh daga shekara biyu ne, dakhalat fi salisa, wa haza mujma'un alaihi. Wannan duk malaman sunna sun yarda da wannan fassara kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, babu shakka haka ne. Saboda haka in ka dubi kalmar almusinna tana da alaka da sinnu. To annabi ya ce kada ku yanka wata dabbar layya sai wacce ta zama almusinna, ita ce wacce ta cika shekara. To amma dabbobin layya ai ba iri ɗaya ba ne. To abinda hadisin yake nuna mana dai, babu wani jinsi na dabbobin da aka halatta yin layya da su wanda shari'a ta yarda ka yanka ƙasa da shekara ɗaya. Shine abin da manzon Allah yake cewa la tasbahu illa musinna, Kaga ya gwada tunda akwai awakai, akwai tumakai, akwai shanu, akwai raƙuma. Kaga waɗannan dabbobi jinsi ne daban-daban. Sai ya zama kowane jinsi akwai almusinna a ciki. Almusinna hiya alkabiratu bisinni, ana nufin wanda ta kai shekara, saboda haka ba za a kira ta karamar dabba ba. To idan daga raƙuma ne, faminal ibli allati tamallaha khamsu sinin, daga raƙuma, raƙumin da ya cika shekara 5 shine wanda ake layya da shi, shine almusinna. Wa dakhalat fi sadisa, ya cika shekara 5 cif, ya shiga na shida. In ka dawo ga shanu fa, min albaqar allati tammat laha sanatani, saniya ko sai ta cika shekara 2 cif, ta shiga na uku, to sannan za a yi layya da ita. Dakhalat fi salisa. Min ad-da'ni wal ma'zi, to hadisin sai yake ya hada awakai da tumakai gaba ɗayansu, sai aka ce ma tammat laha sana, wanda ya cika shekara guda. To kaga dukkan su babu wata dabban da ta kasa shekara ɗaya. To idan ka dubi wannan hadisin kuma, ai umarni Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi yake yi. Manzon Allah yana mana umarni. Menene umarnin? La tazbahu, kada ku yanka wata dabbar layya illa musinna, sai wanda ta wuce shekara ɗaya. Don ka dubi waɗannan dabbobin duka babu wanda ya kasa shekara kenan. Don ka ce illa musinna, kaga ya gwada dukkansu, daga awakai, tumakai, shanu, raƙuma, duka kar a samu dabban da ta kasa shekara guda. To amma in ka dawo ga jinsin dabbobin, kowane jinsi akwai almusinna a ciki. Ga raƙuma ba a laye da raƙumin da ya kasa shekara 5. Shanu fa ba a laye da saniyar da ta kasa shekara 2. To awakai da tumakai a wannan hadisin sai aka haɗa su wuri guda. Shi yasa wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Illa in ta'assara alaikum, sai annabi ya ce sai dai in ya ta'assara. Ta'assara kalmar daga al'usuru, al'usuru diddul yusri, abinda ya wahala, wato ya wahala, kaga kenan an shiga addiqu wa shidda wa su'uba, an samu wahala ba an kasa samun dabban da ya fi shekara ɗaya, shine sai manzo Allah ya ce to sai ku yi da ƙaramar dabba. Kaga sai wato ya kawo sharadi illa in ta'assara alaikum. Amma asalin hadisin ga as-sunanul kubra illa an ya'sura alaikum, duk dai ma'ana guda ce. Idan ya gagara fa, shine abin da annabi yake nufi, illa an ta'assara alaikum, sai dai idan ya gagara ba ku iya samun dabban da ta wuce shekara ɗaya ba, fatazbahu jaza'a min ad-da'ani, sai ku yanka kasawar shekara ɗaya daga cikin tumakai. Kaga ba ce awakai ba, wanda ya kasa shekara guda. In ka dubi Aunul Ma'bud, wannan ya zo a mujallar na 7 shafin 392. Asali idan aka ce aljaza'u min ad-da'ani, aljaza'u ta gefen tumakai shine matan mallahu sittatu ashhurin fi mazhabil fuqaha'i. Malaman fiqh suna cewa rago ko tunkiya da ta wuce wata 6 ba ta kai shekara ba, wannan ita ce ake kira jaza'a, ita ce ake kira aljaza'u, ragon da ya kasa shekara kenan. Kama in ka dubi umarnin manzon Allah da farko, kar ma a yi layya da dabban da ta kasa shekara. To amma sai annabi ya ce idan ya gagara fa, idan ya gagara to sai a yi layyan da tunkiya ko rago wanda ya kasa shekara. Wannan shi ake ce ma aljaza'u, wanda ya kasa shekara. Wannan ita ce fahimtar malaman sunna da dama. To amma akwai waɗanda ke ganin aljaza'u malahu sana tamma, ya cika shekara ɗaya, almusinnafa wanda ya cika shekara 2. Sai dai bayanin da muka bayar huwa al-asahhu, wanda shine mafi inganci, wal ashharu inda ahli lugha, masana larabci abinda ya fi shahara a wurinsu, kuma shine mazhabul jumhur, fahimtar galibin malaman sunna. Ya ce rawahu Muslim, al'imamu Muslim ya rawaito. Idan kana je ana cewa ana samun hadisai marasa inganci a Sahihu Muslim, babu shakka gaskiya ne. Wannan Yana cikin hadisan da ba su inganta ba, kuma gashi yana Sahihu Muslim. Hadisin bai inganta ba, amma yana Sahihu Muslim, babu sinnil abuhiya, hadisi na 1963, wa huwa min afradihi. Saboda haka ba za ka ga hadisin a Sahihul Bukhari ba. Wannan hadisin baya Sahihul Bukhari, yana cikin afradul Imami Muslim. Kuma ba wai al-Imam Muslim ne kaɗai ya rawaito shi ba, rawahul jama'a jami'an illa al-Bukhari wa Tirmizi. In banda al-Imam Bukhari da almajirinsa shine al-Imam Tirmizi sun ƙi su rawaito wannan hadisin. Don haka zaka gan shi a Da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisin 2797, Da'ifun Nasa'i, hadisin 4390, Da'ifu Ibn Majah, hadisi na 618. Hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, babu shakka. Mu lura da abin da hadisin yake gaya mana. Wato annabi yana mana umarni kada mu yi layya da wata dabba sai wacce ta cika shekara guda. Kaga kenan ya nuna cewar duk wata dabban da ta kasa shekara to babu kyau ka yi layya da ita. Sai manzon Allah ya kawo sharadi, illa in ta'assara alaikum, sai in ya gagara. To wannan ya saba wa fahimtar malaman sunna karkab. Don haka yasa duk malaman sunna ba su aiki da wannan hadisin. Dalili kuwa saboda yana karo da hadisai da dama waɗanda aka samu waɗanda suke nuna cewar babu shakka ana layya da dabban da ta kasa shekara ɗaya ta gefen raguna, awakai kurum, banda gefen tumakai, banda gefen awakai. Misali, Ibn Abdulbarri yana daga cikin daɗaɗɗun masana hadisi kuma waɗanda babu shakka sun yi hidima ga musulunci, Allah ya musu rahama. Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar a juzi na 15 shafin 153 ya ce, la khilafa alimtuhu bainal ulama'i, ni iya karatu na ban san wani saɓani da aka samu a tsakanin malaman sunna ba. Kaji abin da ya faɗa, iya karatu na ban san saɓani da aka yi a tsakanin malaman sunna ba akan cewar me annal jaza'a min al ma'azi la yujzi'u hadiyatan wala dhahiya. Ta gefen awakai, wato kenan kaman taure, ta gefen awakai, kaga awakai daban, tumakai daban misali. To gefen awakai shine kamar taure da kuma akuya. Duk malaman sunna sun ce ba a layya da taure ko akuya, ba a hadaya, hadaya na aikin haji da taure ko akuya idan bai cika shekara ɗaya ba, ba za a yi ba. Ibn Abdulbarr ya ce duk malaman suna sun yarda da wannan. Sai ce wallazi yujzi'u fi bahiyya, daga cikin dabbobin ni'ima da aka yarda a yi layya da su, kaga akwai dama huɗu ne: raƙuma, shanu, awakai, tumakai. Waɗannan dabbobin huɗu gaba ɗaya, wallazi yujzi'u fi bahiyya, dabba ɗaya ce aka yadda za a yi layya da ita bata kai shekara ba. Wal hadi, haka nan kuma za a bayar lokacin hadaya, ko layya ko hadaya. Ya ce aljaza'u min ad-da'ani, idan ta gefen tunkiya ko rago shine aljaza'u min ad-da'ani, daga wata 6 za ka yi layya da shi. Amma banda rago fa, banda gefen tumakai shine kamar rago da tunkiya, babu wata dabban da aka yadda ka yi layya da ita alhali kuma bata kai shekara 1 da haihuwa ba. Sai ya ce fama fauqahu, daga wata 6 ne zuwa sama, ta gefen tumakai da kuma raguma kenan, raguna. Ya ce fama wasaniyu mimma siwahu. To amma idan ana maganar kamar awakai fa, kamar gefen taure da akuya ko saniya da raƙumi, shi yasa ce fama fauqahu min al azwaji samaniya, domin dabbobi guda 8 ne Allah ya halatta mana wajen ibada. Kaga raƙumi mace da namiji, saniya mace da namiji, in ka dawo gefen awakai mace da namiji, sannan kuma tumakai mace da namiji. Samaniya ta azwajin kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To daga waɗannan dabbobi guda 8, tunkiya Da rago su ne kaɗai aka yadda za ka yi layya ko hadaya da su daga wata 6. Gaba ɗaya Ibn Abdulbarr ya ce shi iya karatunsa bai taɓa sanin saɓani da aka yi ba. To kaga kenan malaman suna sun yi ittifaki akan cewar ana layya da rago da ya kasa shekara inda ya wuce wata 6. Amma kuma hadisin nan me yake gaya mana? La tazbahu illa musinna. Kaga sai zama ya zama akasi ga fahimtar malaman sunna gaba ɗaya abin da aka yi ijma'i a kai. To amma sai ya zama malaman hadisi da yawa suna ƙoƙarin tawilin, suna tawilin shi wannan hadisi. Za ka gani kamar ta bayanin al'imamu Shaukani a littafin Nail Autar, yana juz'i na 5 shafin 134, ya ce takdiruhu, asali a yadda malaman hadisi suke ɗaukan wannan hadisin, suna ƙaddara mai abin da annabi yake cewa yustahabbu lakum, mustahabi ne ga musulmai, Allah tasbahu illa musinna, kada ku yanka wata dabba don layya sai wacce ta wuce shekara ɗaya. Kaga sai ana tawili domin kalmar mustahabi ne a yau kaga bai zo daga bakin manzon Allah ba. To amma malamai suna ƙoƙarin gyara maganar ne. Wato in dai za ka yi layya, ai an fi so ka yi layya da dabba mai daraja. To kuwa kaga ai ya kamata a samu dabban da za ka yanka ta wuce shekara guda da haihuwa, shekara 2, 3, 5, saboda gwargwadon girman dabba gwargwadon kuɗinta, gwargwadon darajanta. To babu shakka wannan shine tawilin da malamai suke yi. Fa in ajastum fa jaza'atu ba'anin wa laysa fihi tasrihun biman ijaza'atin ba'ani. Al-imam Shawkani ya ce ai to hadisin ma in ka dube shi da kyau ai bai fito karara ya nuna cewar ba za a yi layya da ragon da ya kasa shekara ɗaya ba. Bai fito karara ya faɗa ba wa annaha la tujzi'u bi halin, akan cewar baya inganta. Amma idan ka dubi zahirin hadisin, in dai annabi ya ce kada ku yi, to ya hana. Dole sai an samu wani hadisin kuma da zai ma wannan kwaskwarima, wanda shine malaman hadisi suke ganin la'akari da hadisai da aka samu da dama waɗanda suke nuna cewar ana layya da ragon da ya kasa shekara ɗaya. Misali na ɗaya, akwai hadisin Uqbatu bin Amir. Uqbatu bin Amir ya ce, Bahaina ma'a Rasulillah, mun yi layya tare da manzon Allah, bi jaza'in min ad-da'ani, da ragunan da sun kasa shekara ɗaya. Kaga wannan sahabi ne Uqbatu bin Amir yake ba mu labari, ya ce mun yi layya da manzon Allah da raguna waɗanda sun kasa shekara ɗaya. Hadisinsa kuma yana Sahihun Nasa'i, hadisin 4394. Kaga ya nuna ya tabbata cewar manzon Allah da kansa ya yi layya da dabban da bata kai shekara ba, don ya ce ma'a Rasulillah. To akwai riwaya ta biyu ta shi Uqbatu bin Amir al-Juhani, ya ce kasama Rasulullahi bana ashabihi, akwai lokacin da annabi da kansa ya raba bahaya, ya raba ragunan layya. Annabi da kansa ya dinga raba masahabbai ragunan layya. Fasarat li Uqba jaza'a, sai Uqba ya ce to sai ni na samu ragon da ya kasa shekara, bai kai shekara ba. Fakultu, sai na ce ya Rasulallah, ka raba mana raguna, asaba ne jaza'u, ne kuwa wanda na samu bai kai shekara ba. Faƙala, sai manzon Allah ya ce bahi bihi, ka je ka yi layya da shi. To kaga an samu umarni. To wannan hadisin ma kam muttafaqun alaihi, yana ma Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari babu sinnil udhiya. Al-Imam Bukhari ya masa babi shekarun dabbobin layya, sunan babin kenan. Kaga kenan dabba da za a yi layya da ita akwai irin shekarar da shari'a ta ayyana. To sai ya babi, shi yasa al-Imam Bukhari ya ki kawo hadisin nan na Jabir wanda muka karanta a Bulughul Maram, sai ya kawo hadisin Uqbatu bin Amir. Uqbatu bin Amir yake cewa asabani jaza'un, asabani jaza'un, annabi ya raba mana raguna mu yi layya, Sai na samu ragon da ya kasa shekara guda. Kuma manzon Allah sai ya ce min, ka je ka yi layya da shi. Kaga an samu umarnin annabi wanda ya nuna kenan ana layya da ragon da bai kai shekara guda ba, wanda ya samu umarnin manzon Allah. To idan ma ka dubi wannan hadisin da kyau kuma, yana karantar da mu wani abu, yana karantar da mu ana kyautan dabbar layya ga mutane. Kaga annabi ya rabar masahabbai. Ai sahabban nan ba dukkan su ba ne talakawa, wani ma yana da wadata, amma annabi sai dinga raba musu raguna, kai ga wannan, kai ga wannan, kai ga wannan, da wanda yake da shi da wanda bai da shi. Kaga ya gwada kyautar ragon layya ya samu asali daga manzon Allah. Annabi ya raba musu sahabbai gaba ɗaya, man kana lahu wa man lam yakun lahu, da mai shi da mara shi duka aka ba mu kowa. Shine shi Uqbatu bin Amir, kuma abin da ya faru shine ma mai rabarwa. Uqbatu bin Amir shine mai rabarwa. Saboda haka sai ya dinga ba wa mutane, da ya rabar sai ya zama shi kuma abin da ya saura, abin da ya rage daga cikin ragunan, ƙaramin rago ne da bai kai shekara ɗaya ba. Ka duba adalcin sahabbai. Annabi ya ce ga raguna je ka rabar, sai ya dinga rabar da manya, ya ta rabar da manya, ya manta kansa, sai da raguna suka ƙare, saura ƙarami wanda bai cika shekara ba, to sai zama shine nashi rabon. Allah ka samu koyi da su. Wanda yake nuna sahabbai suna da adalci. Idan aka ce rabar da abu, to baya fara nuna son kai ma kansa ko wasu 'yan uwansa, zai fifita 'yan uwansa a kan shi. Ai shine abin da manzon Allah ya ɗora su a kai. An tuhibba li nafsika, an tuhibba li nasi ma tuhibbuhu li nafsika. Ka soma mutane abin da kake soma kanka, wanda annabi ya ɗora sahabbai akan wannan tarbiyya. To kaga wannan hadisin la shakka ya tabbatar mana ana layya da ragon da ya kasa shekara ɗaya. Kaga kenan shi ma yana akasi ga wannan hadisin da muka karanta. Na uku, hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yake cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matil udhiya aljaza'u min ad-da'ani. Manzon Allah ya ce ma dalla da layya, ma dalla da layyar da aka yi da ragon da ya kasa shekara ɗaya. Kamar annabi yana yabo, yana nuna babu laifi. Hadisin yana al-Musnad. To sannan na huɗu akwai hadisin Ummu Bilal bintu Hilal bin Abi Hilal al-Aslamiyya, wata mace ce da ta karɓo hadisin daga babanta. Babanta shine Hilal bin Abi Hilal. Anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce yajuzul jaza'u min ad-da'ani udhiyatan. Manzon Allah ya ce ragon da ya kasa shekara ɗaya ya inganta a ilayya da shi. To wannan hadisin Muhammad Nasiruddin Al-Albani da farko ya ce bai inganta ba, don haka zaka gani a Da'ifu Sunan Ibn Majah hadisi na 617, amma daga baya yake cewa lallai babu shakka wannan hadisin yana da asali, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyar akwai hadisin Mujashi'u bin Sulaim as-Sulami. Mujashi'u bin Sulaimin as-Sulami shi ma sahabi ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal jaza'a, rago da ya kasa shekara, yuwaffi mimma tuwaffi min huthaniya, yana biyan buƙatar da wato idan aka samu ƙaramin taure shi kuma ba zai biya wannan buƙatar ba, ba zai biya ba, saboda taure ba a layya da shi sai ya cika shekara guda, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya faɗa ittifaqan, duk malaman suna sun yarda da wannan. Idan za ka yi layya da akuya ko taure, to dole su tabbata sun cika shekara guda, amma in dai gefen rago ne fa daga wata 6 ne. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2560. Da idan ka dubi Sunanu Tirmizi yana babu ma ja'a fil jaza'i min ad-da'ani fil adahi. Al-Imam Tirmizi da ya kawo wasu hadisan sai ya ce wal amalu ala haza inda ahli ilmi min ashabin nabiyyi wa ghairihim. Wannan shine abin da sahabban annabi suka yi aiki da shi, shine abin da wasu malamai suka yi aiki da shi waɗanda suka zo a bayan sahabbai. Menene suke aiki da shi? Annal jaza'a min ad-da'ani yujzi'u fil udhiya. Ragon da bai kai shekara ba Yana isarwa alayya. Rago idan bai kai shekara ba ya isar alayya. To wannan kaga bayanin al-Imam Tirmizi. Al-Imam Tirmizi malamin hadisi ne, dama sau da yawa yakan bayyana fiqihun hadisi, ya gaya mana yadda aka yi aiki da wannan hadisin a zamanin da. To shine yake cewa fahimtar sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, fahimtar ita ce idan dai rago ne to daga wata 6 ne. Idan dai ya cika wata 6, ko da bai shekara ba, ana layya da shi, ana layya da shi. To sannan in ka dawo ga sahabbai ɗin, kaga waɗannan hadisai ne da muka karanta waɗanda suke da asali daga manzon Allah, kuma kusan dukkansu sun inganta in banda hadisin Abu Huraira, wanda shine yake da'ifu Tirmizi, hadisin 1499. Amma in ka dawo gefen sahabbai, to za ka samu labarai daban-daban waɗanda aka samu daga sahabbai. Kamar misali akwai hadisin Abdulaziz bin Hakimin al-Hadrami, wani tabi'i, ya ce sami'tu ibna Umara, na ji Abdullahi bin Umar ya kulu yana cewa li'an udahiya bi jaza'atin samina azima tujzi fi sadaqa ahabbu ilayya min an udahiya bi jaza'il ma'azi. Abdullahi bin Umar sahabi ne, yake gaya wa mutane, ya ce ni akan in yi layya da akuyar da ta girma, gwamna yi layya da ragon da ya cika shekara wata 6. Kaga yana nuna kenan rago idan daga wata 6 ne ya samu izini daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka dubi Ummu Salama, matar manzon Allah, ita ma hadisin ta yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 7750. Ummu Salama ita ma ta faɗi haka: li an udahiya bi jaza'in min ad-da'ani ahabbu ilayya min an udahiya bi musinnin min al-ma'zi. Akan in yi layya da akuya ko tauren da ya shekara, gwamma na yi layya da ragon da yake wata 6. Kaga kenan sahabbai sun fifita layya da rago akan akuya. Sannan kuma ta wajen shekaran mafa za ka ga ta wajen shekarun dabbobin akwai bambanci. Idan akuya ne ko taure ne, to ba za a yi layya da shi ko hadaya ba sai wannan dabban ta haura shekara ɗaya cif. Amma idan rago ne fa, daga wata 6. Kaga ya nuna kenan Allah ya sassauta game da rago. Saboda me? Wanda yake nuna Allah ya fi son layya da rago akan layya da akuya ko tauri. Saboda haka yasa kaga aka samu sassauci. To kuma akwai hadisin Imran bin Hussein, wanda shi ma ya faɗi irin abin da Abdullah bin Umar ya faɗa da kuma Ummu Salama matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cewa li an udahiya bi jaza'in ahabbu ilayya min an udahiya bi haramin. Shi Imran bin Hussein ya ce ni na fi son in yi layya da ragon da bai kai shekara ba akan in yi layya da akuyar da ta tsufa. Kaga komai yawan shekarunta, komai yawan shekarun akuya, rago ɗan ƙarami ya fi shi. Wannan shine abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ta faɗa. Zaka gani a Al-Mu'jam al-Kabir, al-Imam Tabarani ya ruwaito waɗannan, kuma musamman ma Ibnu Hazmi a littafin Al-Muhalla bil Asar, a mujallar na 6 shafi na 20, ya kakkawo waɗannan maganganu da aka samu daga sahabban manzon Allah. To bisa ga wannan, idan ka samu Tarhu Tathrib fi sharhi Taqrib na Al-Hafiz Abdurrahim Al-Iraqi, gana mujallar na 5 shafin 187, ya ce in ka dubi da hadisai da aka samu daga manzon Allah da bayanin sahabban Annabi Muhammad, to za ka fahimta yujzi'ul jaza'u min ad-da'ani. Rago in ya kai wata 6, ko da bai shekara ba, inda ya kai wata 6 ya isar ta sashin layya da sashin hadaya da sashin yankan suna, saboda duk hukunci ɗaya hausu, ba bambanci tsakanin hukuncin da yake kan ragon layya da ragon suna, duk hukunci guda ne. La yujzi'ul jaza'u min al-ma'adhi. Sai ce kuma ta wannan bayanai zaka gane cewar Shi taure baya isarwa ta wajen ibada sai ya cika shekara guda. Shine sai malami ya ce wa hadha huwa al-mashhur min mazahibil ulama'i. Wannan shine abin da ya shahara game da fahimtar malaman sunna, Allah ya musu rahma. Wa huwa mazhabul a'immatil arba'a. Wannan ita ce mazhabar duk malaman fiqhun nan gaba ɗaya: al-imam Ahmad, al-imam Shafi, al-imam Malik, al-imam Abu Hanifa. Wa naqala al-qadi Iyad wa ghayruhu. Akwai ma wasu malaman hadisi kamar al-qadi Iyad wanda yake ganin an samu al-ijma'a alaihi, an samu ijma'in malaman sunna akan wannan fahimta. Shine yasa muka fara da bayanin Ibnu Abdul Barri a Kitabul Istizkar, kuma da bayanin al-Imam Tirmizi wanda ya ba da hikaya ijza'ul jaza'i min ad-da'ani an ahli al-ilmi min as-sahabati wa ghairihim, wanda al-Imam Tirmizi yake cewa wannan ita ce fahimtar sahabbai da wasu. To kaga wannan ya tabbatar mana game da shekara da ake la'akari da shi na dabba kafin a yi layya da ita. To al-Imam Nawawi shi ma sharhu Sahihi Muslim, tunda wannan hadisin yana Sahihu Muslim, sharhin wannan hadisin shine juz'i na 13 shafin 101. Al-Imam Nawawi ce qala al-jumhur hadha al-hadithu mahmulun ala al-istihbab wal afdal, kamar yadda al-Imam Shawkani yake faɗa, ya ɗauko bayanin al-Imam Nawawi ne. Al-Imam Nawawi ya ce su malamai suna ɗaukan wannan hadisin muka karanta a matsayin babin istihbab, wato shine an so in za ka yi layya dabbar ta wuce shekara ɗaya, amma ba wai lallai ba ne. Ya ce ajma al'ulama wa ala annahu la tujzi'u bahiyya bi ghairi al-ibli wal baqari wal ghanam. Sannan kuma kar a manta, al-Imam Nawawi ya ce duk malaman sunna sun yi ittifaki ba a layya sai da dabbobin nan kashi uku: raƙuma, shanu, awakai. Ba a layya sai da waɗannan. In aka ce ijima'i, kaga kenan karkab malaman sunna wannan ita ce fahimtar su. Don haka duk inda kaga wata fahimta za a iya layya da kura ko za a yi layya da wannan, kuma ba malaman sunna ba ne. Abinda al-Imamu Nawawi ya faɗa kenan, ajma'al ulama'u ala annahu la tujzi'u bahiyya bi ghairi al-ibli wal baqari wal ganami. Kar mu manta annabi ne ya kawo mana saƙon nan. Manzon Allah ya samu shekaru da yawa yana layya, ya karantar da sahabbai dabbobin da ake layya, sahabbai sun tsaye da amana sun isar. To mutum saboda fanɗarewa, saboda ɓacewar basira, ya ce zai bi ra'ayinsa, ya bar abin da manzon Allah ya karantar, ya bar fahimtar sahabban nan da suka yi rayuwa da manzon Allah, kaga mutum ya halaka. Allah ya kare mu. Don haka duk wanda zai ce maka ana layya da wata dabba saɓanin waɗannan dabbobin, wallahi ba yi da hujja ta hadisin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. To sannan waɗannan dabbobin inda kawai aka samu saɓanin fahimta wuri guda ne, kamar da al-Imamu Nawawi yake faɗa, duk malaman suna sun yarda ba a yin layya, ba a hadaya, ba a yin suna sai da ko dai raƙumi ko saniya ko kuma awakai. To a inda aka samu saɓani fa akwai saɓani ba shakka. Saɓanin shine wanda ya fi, wace layya ce tafi, da raƙumi ko da saniya ko kuma da rago ko kuma da akuya. To sai al-Imamu Nawawi ya ce inna afdalal anwa'i, mafi falala ga duka waɗannan dabbobin shine albadanatu, raƙumi. Layya da raƙumi ya fi falala. Summal baƙara, sai wanda ya yanka saniya. Summal ba'anu, sai wanda ya yanka rago. Summal ma'azu, sai wanda ya yanka taure. Kaga don haka wanda ya layya da taure da wanda ya layya da rago, ladan su ba ɗaya ba ne, darajar su ba guda bace a wurin Allah. To wannan fahimtar ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Sai al-Imamu Nawawi ya ce amma al-Imamu Malik sai ya ce alganamu afdalu, ai layya da awakai ya fi layya da raƙuma, ya fi layya da shanu. Me yasa? Sai ya ce li'annaha atyabu lahaman, saboda ai naman rago ya fi daɗi akan naman raƙumi da naman saniya Sannan kuma saboda shi manzon Allah ai da wannan yayi, babu shakka manzon Allah yayi layya iyalansa da saniya, amma dai kamar da hadisai suka fi nunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam raguna ya ta yankawa. To shine yake cewa aikin da Annabi yayi, ai kaga ba za ka ce akwai wani aikin da ya fi shi daraja ba. Sai dai abin da za mu tuna, galibin malaman suna cewa musamman la'akari da rayuwar Annabi Muhammad, la'akari da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Aisha take faɗa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da Allah ya bashi zaɓi tsakanin abu biyu, to Annabi yana ɗaukan mafi sauƙi. Me yasa Annabi yake ɗaukan mafi sauƙi? Saboda kowa ya iya koyi da shi. Allah ya ba da zaɓi ga dabbobin da za a yi layya da su, da raƙumi, da saniya, da raguna. Sai manzon Allah ya zaɓi rago. Me yasa? Saboda talaka ma zai iya layya. Har ma ya nuna daga wata 6 ma in ragon ya kai wata 6 za a iya yi. To inda Annabi ya zaɓi raƙumi fa, kaga ba kowa zai iya yi ba. So abin da Aisha take cewa, Annabi yana zaɓen mafi sauƙi. Idan an ce mafi sauƙi, ai ba shine mafi daraja ba. Don haka don an ce raƙumi ne mafi daraja, sai ka ce ai ba da shi Annabi ya layya ba, wannan kuskure ne. Shi manzon Allah yakan yi aikinsa don a kwaikwaye shi, don kowa ya iya kwaikwayonsa, ba don wannan abin ne mafi daraja ba. Allah ya sa mu gane. To shine sai al-Imam Nawawi ya ce hujjatul jumhur. To hujjar da galibin malaman sunna suka bayar, don akwai hujjoji da dama da malaman sunna suka bayar, yana daga dalilai da aka bayar akan cewar wanda ya layya da raƙumi babu shakka ya fi kashe kuɗi, kuma gwargwadon wahalarka ga ibada gwargwadon ladarka, gwargwadon yunƙuri da kai na raya sunnar Manzon Allah. Ba ka jin kayi mako ka iya cire miliyan 2-3 ka sayo raƙumi ka soke saboda ibada, da wanda yana da kuɗin amma ya sayo rago ɗaya yanka ya ce wai sunna yake koyi da shi. Ai kaga ba za su zama ɗaya ba ko? Ai duk sunna ce kuka yi koyi da su. Shine sai ya ce to kuma in ka dubi raƙumi guda ɗaya to juz'u an sab'atin, manzon Allah da kansa ya tabbatar raƙumi guda ɗaya isa mutum bakwai. Saboda haka mutane bakwai za su iya haɗa kuɗinsu su sai raƙumi guda su yi layya da shi. Wa kadhal baqara, haka nan saniya. Wa amma shatu fala tujzi illa an wahidin bil ittifaqi. Ba yanda za a yi mutum bakwai su haɗa kuɗi su sai rago su yi layya, ba zai yiwu ba. Kuma ya ce duk malaman suna sun yarda ba a yin haɗaka ta wajen yankan rago sai dai raƙumi, sai dai soke raƙumi ko kuma yankan saniya. Fadalla ala tafdilil badana wal baqara. Kenan kaga raƙumi yana gaba da layya da rago, hakanan layya da saniya yana gaba da layya da rago. Sai ce wa ajma'al ulama'u, ko malaman sunna hakanan sun yi ittifaqi ala istihbabi saminiha wa tayyibiha, akan cewar ya kamata idan mutum zai yi layya to ya dubi dabba mafi daraja, wato shine wanda ya zama tana da jiki, tana da lafiya. Illa dai kawai ta inda aka samu saɓani shine ta wajen kiwon wannan dabban, kamar yadda karatu ya gabata. Mazhabul jumhuri istihbabuhu, galibin malaman suna sun ce mustahabi ne mutum ya tsare dabba ya dinga kiwonsa har zuwa lokacin layya, saboda me? Wannan dabban ya zamanto mai jiki. In ka dubi Sahih Bukhari ya kawo hadisin Abu Umama wanda yake faɗa, mun karanta, kunna nusamminu al-udhiya wa kana al-muslimuna yusamminuna. Zamanin sahabbai suna kiwon dabbobinsu na layya, zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan wannan abu ne wanda ya samu asali, kai kiwon dabban layya yana da lada kuma kayi koyi da salaf. To sai mu ji hadisi na gaba. Wa an Aliyin radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Aliyu, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisin na Sayyiduna Ali. Qala Sayyiduna Ali ya ce, amarana Rasulullah, manzon Allah ya mana umarni an nastashrifa al'aina. Wannan kalmar ta samu fassara kashi biyu. Nastashrifa al'aina, mu binciki ido, saboda kalmar nastashrifa shine wato al-istikshaf. Al-istikshaf shine bincike. Wato idan ka je zaka sayi ragon layya, har idan sai ka buɗe ka duba. Shine abin da Sayyidina Ali ke cewa bincike. Al-istishrafu shine al-istikshafu, fasara guda kenan. Wato mu binciki idon dabban da za mu yi layya da ita kafin mu saya. Wal uzuna, da kuma kunne. Kaga ka dubi idon, ka dubi kunnan, saboda ibada ce za ka yi. Ana son wannan ibada ta zama tana da kamala. Kawai an kawo rago na sayarwa, to ku ba shi kuɗi ku ɗaure. A'a, ka je ka dubi ragon, wanda shi ne tunda Sayyidina Ali ce manzon Allah ya mana umarni. Kaga ya gwada cewar tunda abu ya shafi aikin Allah, to abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu yi shi da gaske, mu nuna darajar wannan abin. Don haka idan ma kana sayan dabba a yanka baka damu da bincike ba, wannan babu matsala. Amma dabban nan ibada ce za a yi da ita. Idan ko za a yi ibada da wannan dabba, to ya kamata ka nuna ƙosawarka na riko da sunnar Manzon Allah. To fassara guda kenan shine mu binciki ido da kunne. Nastashrifa shine nastakshifa, mu yi ƙoƙarin binciken idanun dabbobin da kuma kunnuwa. To fassara ta biyu fa ana ɗaukanta daga ashurfa. Ashurfa shine amarana Rasulullah, manzon Allah ya mana umarni an na takhayyara, mu zaɓa, wato mu fifita. Kaga nastashrifa, mu fifita dabban da take da ido da kunne. Kaga kenan fassaran kashi biyu ne. Na ɗaya, mu binciki idanun dabbobin da kunnuwansu. Na biyu, mu fifita dabba da take da lafiyar ido da kuma kunne. Kaga kowace fassaran ta dace. To shine sai yake bayanin abin da ya faɗa, don ya gama magana da ya ce manzon Allah ya musu umarni su riƙa binciken idanu da kunnuwan dabbobi. Kaga ya gama bayani. To amma sai yana ƙoƙarin ya warware maganar da ya kawo domin a dunkule ne. Za ka gani sharhin wannan hadisin a littafai da yawa, musamman dai bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallar 9 shafin 350. Sai Sayyiduna Ali ya ce, wato abin da ake nufi, wala nudahi bi aura'a, kada mu yi layya da dabba mai ido ɗaya. Ai kaga kenan fassara wancan abin da ya faɗa daga a baya ne. Dama ya ce manzon Allah ya musu umarni su binciki idanu da kunnuwa. To idan ku za a binciki ido, kaga za a gane mai ido ɗaya, mai hakiya. Yau wato sai yake fassarawa, annabi ya ce kada mu yi layya bi aura'a. Idan aka ce aura'u, wato ana nufin allati qadin khasafat ainuha, wanda idonta ya tsiyaye. Dabbar da ya zamanto tana da ido ɗaya, tana da aibu ga ido ɗaya, to kar mu layya da ita. Amma in ka lura, kamar dabban da zaka yanka ka ci nama, wannan ba hana ka ba. Ta ka iya sayo makauniyar dabba ka yanka ka yi miya a gidanka, ba wanda ya ce laifi ne. Me yasa dabbar layya ta samu bambanci? Saboda ibada za a yi da ita. Idan za a yi ibada da wannan dabba, to ya kamata mutum ya mai da hankali saboda girmama Allah, saboda girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce saboda haka kar mu yi layya da dabba mai ido ɗaya. Wala muqabala, haka nan wanda kunnanta ya tsage ta gaba, shine muqabala, allati quti'a min qibali uzuniha, kunnanta ya tsage ta gaba, shi yasa aka kira shi muqabala, wato min muqaddamiha, kunnan ya tsage ta gaba.
Wala mudabara, haka ne ko? Haka nan kuma kar mu yi layya da dabban da kunnanta ya tsage ta baya, shi yasa aka kawo mudabara mina duburi. Muqabala kunnan ya tsage ta gaba, mudabara kunnan ya tsage ta baya. To akwai ma kalmar da bai kawo a nan ba, wanda Sayyidina Ali ya faɗa wala sharqa'u. Sharqa'u kaga bai kawo shi a nan ba. Sharqa'u shine wanda kunnan ya tsage gida biyu, mashquqatul uzni. Sai ce wala kharma wala kharqa'u, haka ne ko? Ya ce haka wanda kunnan ya tsage, shine wanda ya tsage gida biyu, mashquqatul uzni. Shi yasa aka kawo kalmar alkhariqu. Wala sarma'u, sai ce to kuma kada mu yi layya da dabban da ta rasa haƙori, shine kharma'u, allati hiya allati tanqali as-sinnu min asliha, haƙorin gaba ɗaya ya faɗi. Me yasa aka ce kar a yi layya da dabban da ba ta da haƙori? Shine farma'u, wanda haƙoranta sun zube. Saboda idan dabba ba ta da haƙori to kaga ba za ta ci abinci da yawa ba. Idan ba za ta ci abinci da yawa ba, wannan dabban ba za ta yi jiki ba. Kaga kenan an dawo kan ramewa, wanda kuma annabi ya hana a yi layya da dabbar da ya zama to ramamiya ce. Don haka yasa aka samu wannan kalma kharma'u, ya zo kuma sarma'u. Kaga a nan ya kawo sarma'u, akwai inda riwayar ta zo kharma'u, kharma'u, akwai kuma inda ta zo kharqa'u. Duk waɗannan sun zo talafuzan hadisin daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sai ya ce akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Wal arba'atu, da malaman ashabu sunan malamai huɗu. To akwai littafin Bulugul Maram da ya rubuta cewa rawahul khamsatu, maimakon ya kawo arba'atu adam. Kaga nan ya ware al-Imam Ahmad daga al-arba'a. Amma idan aka ce rawahul khamsa, kaga ashabu sunan al-arba sannan kuma da al-Imam Ahmad, su ne suka haɗu suka ba da malamai biyar. Akwai kwafi na Bulugul Maram da ya zo da wannan hadisin. Yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana Sunan Abi Dawud, babu ma yukrahu min ad-dhahaya, yana Sunanun Nasa'i, babu sharqa, yana Sunan Ibn Majah, babu ma ja'a fi ma yukrahu an yudahha bihi. To waɗannan kalmomi sun zo muqabala, mudabara, sharqa, kharqa'u, jaz'a'u, duk kalmomin sun zo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kaga wanda ke nuna dai idan dabba tana da wani aibu to kar a yi layya da ita. Sai ce wasu hahahu Tirmizi, kuma al'imamu Tirmizi ya inganta wannan hadisin, yana babu ma yukrahu min al'adahi, ya ce wa Ibn Hibban, da kuma al'imam Ibn Hibban, wal Hakim, da al'imam al-Hakim. Kaga kenan ya ƙirga mana malamai, daɗaɗɗun malamai masana hadisi guda uku waɗanda sun inganta wannan hadisin: al'imam Tirmizi, al'imam Ibn Hibban, al'imam al-Hakim. Wannan yasa malamai suke aiki da wannan hadisin, amma ba shakka hadisin yana da aibu. Hadisin yana da aibu da yawa, malamai suna tabbatar da shi a matsayin mawquf ala Aliyin, maganar Sayyiduna Ali ce, amma ba umarnin manzon Allah ba ne ba, wato hadisin bai isa ga manzon Allah ba. Don haka yasa za ka ga hadisin Abu Ifu Tirmizi, hadisi na 1498. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. To wannan hadisin Sayyiduna Ali yana tabbatar mana hatta kunnuwan dabbar layya, abin da ya kamata a yi la'akari da shi. Wato ya kamata a lura da idanu da kuma kunnuwa na dabbar da za a yi layya da ita. Bai kamata a samu aibu a tare da wannan dabban ba ta sashin kunnuwanta, amma ba yana nuna cewar idan ta samu aibu ga kunnan ba za a yi layya da ita ba. Ba shakka malamai suna cewa idan dai kamar misali tsagewar kunnan kaɗan ne ko kuma hujewa ne kunnan yayi, wannan babu laifi. Za ka gani ta bayanin Ibnu Abdulbarri a littafin Alkafi fi fiqhi ahlul Madina, yana shafi na 421. Idan dai tsagun da yake kunnan dabba kaɗan ne, ba wai kunnan gaba ɗaya ya zabtare ba, wannan babu laifi, ana laye da wannan dabban. To sai mu je hadisi na gaban da shi ma hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne. Ya ce wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. An karɓi wannan hadisin daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Qala Sayyiduna Ali ya ce amarani nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya min umarni an aquma ala budnihi, in tsaya maraƙumansa. Asali kalmar albudun mu'zamu isti'maluha fil ahadis wa kutubul fiqh. In ka dubi littafin fiqh, idan aka ce ma albudunu fil ibli khassa, raƙumi ne. Inda ka ji an kawo kalmar albudun ko dai Qur'ani ko hadisin manzon Allah ko littafin fiqh, to galibi ana nufin raƙumai. Amma asali da Larabci kalmar albudun bai tsaya ga raƙuma kawai ba, amma saboda yadda shari'a ta yi riƙe da wannan kalma sai zaman to ya rinjaya. Da zaran ka ce albudun kawai ana nufin raƙuma, kuma Sayyiduna Ali na nufin raƙuma ɗin ne ba shakka. Amma wannan ba maganar layya ba ne. Abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo shi a nan, saboda da hadaya da layya hukuncin su guda ne. Na ukunsu shine al'aƙiƙa, dabbar suna. Saboda haka yasa zaka ga babi na gaba da zamu karanta babul aqiqa ne. Wato ya nuna maka da layya da hadaya da al'aqiqa hukuncin su guda ne. Asali wannan abin da ya faru din ya shafi hadaya ne, ya shafi hadaya domin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tafi aikin haji shine ya soke raƙuma.
To sai manzon Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce ya soke ragowar waɗannan raƙuma. Sannan idan ya gama sokewa, shi yasa ya ce an aquma ala budnihi, in tsaya akan raƙuman shi. Wato bai bayyana abin gaba ɗaya ba ne, yana nufin in soke ragowar raƙuman manzon Allah. To sai ɓoye maganan ya ce in tsaya akan raƙuman. Annabi ya wakilta shi. Wa an uqassima luhumaha, kuma in rarrabar da naman hadayan, wa juludaha, da fatun hadayan, in rabar da fatun hadayan alal masakin, haka ne ko? Wa jilalaha, da ratayar raƙuma ɗin, shine ake nufi da aljilal. Asali da Larabci aljilalu kullu shay'in gita'uhu, duk abin da aka rufe wata dabba da shi ana kiran shi aljilal. Saboda haka zaka ga akan yi ma raƙumi, akan rufe raƙumi ko a ɗora mar wani tufafi, ko kaga an rataya mar wasu abubuwa masu kyau, a yi mar kwalliya. Kar misali dawakai irin na sarakuna, zaka ga ana musu kwalliya. To wannan duk ana kiran shi jilal. Duk wata rataya da aka yi wa raƙumi ana kiranta jilal. To idan aka tafi aikin hajji, mutum zai tafi da raƙuma, mutum zai tafi da raƙuma waɗanda zai soke. Waɗannan raƙuman to akan musu rataya, a ɗora musu wannan ratayar, shi yake nuna wa mutane waɗannan dabbobin musamman an taho da su ne saboda a yi ibada. To za ka ga wasu ana ɗora musu tufafi mai tsada, wasu a ɗora musu hatta zinari da sauransu. To dama da raƙuma da dawakai ana musu wannan. Za ka gani a littafin Lisanul Arab, in ka dubi kalmar aljilal za ka ga bayanin da yana mujallar na 11 shafin 116. To annabi ya ce masa Sayyiduna Ali, ka je ka tsaya a kan waɗannan raƙuma ka soke su. Idan ka soke, ka rabar da naman ga talakawa, ka rabar da fatu, shine juludaha, fatun raƙuman. Kaga bayan an feɗe raƙumi akwai fatar. Manzon Allah ya ce to fatun ma ka rabar da shi ga talakawa. Sannan jilalaha, ratayar da ke kan waɗannan raƙumin, shi ma a rabar ma talakawa. Sai ya ce wala u'tiya fi jazaratiha minha shay'an, kada in bayar da wani abu game da fiɗarta, game da fiɗar waɗannan dabbobin, kada in bayar daga wannan naman. Shi yasa ya ce minha, kada in ba da shay'an komi. Wato kada Sayyidina Ali ya biya kuɗin mahaucin da ya feɗe waɗannan raƙumin, sai a biya shi da naman raƙumin ko kuma da fatan raƙumin. Shi yasa ya ce shay'an, kar a biya shi da komai, sai dai a biya shi da kuɗi. To ba shakka hadisin kamar yadda ya faɗa muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu la yu'tal jazzaru min al-hadi shay'an, sunan babin kenan. Al-Imam Bukhari ya ce ba a ba ma mahauci wanda ya yi fiɗan dabba, ba a biyansa da naman hadaya ko da naman layya. Shine hadisin 1707, yana Sahihu Muslim, babu fi sadaqati bi luhumil hadi wa juludiha wa jilaliha. Al-Imam Muslim shi kuma ya masa babi, yana nuna cewar halal ne a rabar da naman layya gaba ɗaya ba a ci komi ba, halal ne a rabar da naman hadaya gaba ɗaya ba a ci komi ba. Ai abin da annabi ya gaya masa na Ali kenan, ka soke raƙuman, idan ka soke ka rabar da naman, ka rabar da fatun, ka rabar da ratayen da ke kan waɗannan raƙuma. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1317. Sai dai a riwaya ta al-Imam Muslim annabi ya ce nahanu nu'tihi min indina, kar ka biya mahauci da naman layya ko da fatan dabban layya. Sai manzo Allah ya ce mu za mu biya mahauci, wato daga ainihin aljihunmu, daga kuɗinmu, amma ba za mu biya shi da fatan layyar ko kuma naman layyan ba. To la shakka wannan hadisin na Sayyiduna Ali yana ɗauke da karatu mai yawan gaske, yana ɗauke da fa'idoji da yawa.
Zaka gani ta bayanin malaman da suka yi sharhinsa, kamar al-Imam Nawawi wanda yana sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 9, shafin 434. Fil hadisi fawaidu kasira. Wannan hadisin sai na Ali yana ɗauke da fa'idoji masu yawa. Minha, daga cikin abin da hadisin yake karantar da mu, anniyabatu fin nahari. Maimakon annabi ya soke, sai ya yi umarni ga Sayyidina Ali. Kuma asali wannan ya ai asali ya kamata annabi ne zai yi da kansa, amma gashi sai ya wakilta Sayyidina Ali. Me yake nuna maka? Hatta ta gefen layya kana iya sa wani, kana iya wakilta wani ya yanka maka dabban layya, kamar yadda manzon Allah ya wakilta Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Jawazun niyabati fi nahri huwa al-qiyam alayhi wa tafriqatihi, ta wajen yankawa, ta wajen fedewa, ta wajen rabar da nama, duk kana iya wakilta wani. Sai ce to amma wal afdalu liman wakila, liman wakala an yi wakila musliman liman wakala. Idan za ka wakilta wani akan al'amarin layya, ya ce to ya kamata mutumin da za ka wakilta ya zama musulmi, ya kamata ya zama musulmi, saboda me? Layya ibada ce. Don haka ba daidai ba ne ka kira kafiri ka ce ka wakilta shi akan al'amarin ibada. To sai ya ce kuma ba kowane musulmi ba, faqihan, ya kamata ya zama mai fahimta, ya fahimci asalin ibadar, ya san bibabi zaba'ihi wa dhahaya, ya san yanda ake yanka, li'annahu a'raf bi shurutiha wa sunaniha. Ai kaga Sayyidina Ali malami ne a cikin sahabban Annabi Muhammad, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi saboda manzon Allah ya san Sayyidina Ali yana da ilimi. Misali, bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim Jawziya da yake magana game da abin da ya auku, yana mujallal na biyu shafin 240. Abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙuma 100 ya tafi aikin hajji da su, raƙumi 100. Manzon Allah ya tafi aikin hajji da raƙuma guda 100. Fanahara salatan wa sittina badana biyadihi. Manzon Allah ya dinga soke raƙumi, ya dinga soke raƙumi, sai da ya soke raƙumai 63 da hannunsa. To kaga ai yayi aiki. To sai ya dace da adadin shekarun da manzon Allah zai yi a duniya, 63. Wa kana yanharuha qa'ima, har ma malamai suka faɗi yanda annabi yake soke raƙumin. Raƙuman a tsaye suke, ma'aƙula yadu hal yusra, illa dai kawai an wato an ɗaure kafanta, ƙafa guda na hagu, ƙafar baya ta hagu, wannan ita ce aka ɗaga aka ɗaure. Wa kana adadu hadha alladhina haraf adad sini umrihi. Sai Ibn al-Qayyim ya ce adadin raƙumai da annabi ya soke shine adadin shekarun da ya a rayuwarsa, 63. Thumma amsaka, da ya kai 63 sai manzon Allah ya tsaya. Wa amara aliyan, sai ya kira Sayyidina Ali, an yanhara ma gabara min al-mi'ati, abinda ya saura na raƙumai 100 din, ya ce Sayyidina Ali ka je ka soke. To shine sai yake gaya masa Sayyidina Ali, idan ka gama sokewa, amara aliyan an ya tasaddaqa bi jilaliha wa luhumiha wa juludiha, yayi sadaka da fatan da naman da ratayan fil masakin ga talakawa. Wa amarahu Allah yu'tiyal jazzara fi jazaratiha shay'an minha. Manzon Allah sai da ya masa gargaɗi, ya ce kar ka yadda ka bawa mahauci ladar aikinsa da naman nan ko kuma da fatan dabbobin da aka soke. Me yake karantar da mu? Haramun ne a sayar da naman layya, haramun ne a sayar da dabbar hadaya, haramun ne. Ai shi yasa ba a biyan mahauci da naman ko da fatan, shi yasa ba a biya. Don haka yasa ba daidai ba ne musulmi ya sayar da wani abu daga jikin dabbar da ya yi layya da ita, ba daidai ba ne. Kaga kenan kana iya yanka layya ka rabar da naman gaba ɗaya, baka ci komi ba, baka saba wa manzon Allah ba. Ai abinda manzon Allah ya masa umarni ke ne ce in ka gama ka rabar, amma a waɗannan riwayoyin ne.
Wannan mun karanta shi a baya lokacin muke magana akan aikin hajji a littafin Bulugul Maram. Wato manzon Allah, kamar misali akwai riwayar da ta zo, Sayyidina Ali ya ce annabi ya masa umarni sai aka yanyanko daga jikin waɗannan raƙuman, sai da aka yanki wani abu, aka yanyanko tsoka tsoka, sai aka tara, sai aka dafa, aka kawo manzon Allah sai ya ci. Kaga kenan kowane raƙumi sai da aka yanki wani abu aka kawo manzon Allah sai ya ci. Amma a wannan hadisin zaka ɗauka kamar manzon Allah bai ma ci ba. To babu laifi dan an rabar da naman layya baka ci ba, ko babu laifi dan ka ci wani abu wanda shine abin da aka fi so. To sai hadisi na ƙarshe. Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, an karɓi hadisin daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Ƙala Jabir ya ce, naharna ma'an nabiyyi amal Hudaybiyya, mun soke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar umra ta Alhudaybiyya, muka soke albadana, raƙumi ɗaya, an saba'atin, a madadin mutum bakwai. Raƙumi ɗaya a madadin mutum bakwai. Kaga nan ma ya kira albadana, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali, aquma ala badnihi, naharna amal Hudaybiyya albadana an sab'atin. To idan ka dubi wannan hadisin nan ma kuma ba akan layya ba ne, akan hadaya ne. Hadaya wato ita ce dabban da ake yankawa idan an je aikin haji ko umra. To abin da shi Jabir yake ba da labari, shekarar da manzon Allah ya tafi umra, kafirai suka hana shi shiga Makka, wannan ita ce ake kira amul Hudaybiya. Wannan shekarar annabi ya tafi da sahabbai mutum 400,000 da yan kai, kuma manzon Allah ya tafi da matarsa Ummu Salama. Kafirai ba su bar annabi ya shiga Makka ba. Kafirai ba su bar annabi ya shiga Makka ba. Saboda haka a wannan lokaci aka rubuta alkawari, yarjejeniya na zaman lafiya a tsakanin mutanen Makka da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To tunda an riga an taho da dabbobi, manzon Allah sai ya ce a soke kafin a koma. To wannan sokewan shine Jabir yake ba da labari, ya ce sai mutum bakwai su biya raƙumi ɗaya sai su soke. Shi sa yake cewa naharna, mun soke amal Hudaybiya, yana nufin naharnal badanata an sab'atin amal Hudaybiya ma'an nabi. Sai gabatar da shi maimakon ya jinkirta bayanin. Wato mun soke raƙumi ɗaya a madadin mutum bakwai a shekarar da annabi ya yi umra ta Alhudaybiya. Wal baqara, haka nan kuma muka yanka saniya ɗaya an sab'atin a madadin mutum bakwai. To wannan yana magana ne akan hadaya, amma Ibn Hajar sai kawo shi akan babin layya saboda ya nuna maka da hukuncin guda ne. Me yake karantar da mu? Yana karantar da cewar mutane bakwai suna iya haɗa kuɗi su sai raƙumi su yi layya da shi. Mutane bakwai suna iya haɗa kuɗi su sai saniya su yi layya da ita, in dai wannan raƙumi ya kai shekara 5, ita kuma saniyan idan dai ta cika shekara 2. To wannan ya zo shi yasa ya ce rawahu Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, yana babul ishtiraki fil hadiyi, haɗaka ta wajen hadaya, wa ijza'il baqara wal badana kullum minhuma an sab'atin. Babin da al-Imam Muslim yayi kenan, ya ce saniya tana wadatarwa mutum bakwai, raƙumi guda ɗaya yana wadatarwa mutum bakwai. Shine hadisi na 318. To akwai riwayar da ta zo kuma yana hadisi na 213, wanda Jabir ɗin ya sake ba da wani labarin. Jabir, kaga wancan labarin ya bayar ne amal Hudaybiya, shekarar da annabi ya tafi umra. To sai ya sake ba da labari na biyu, wannan kuma ba umra ba ce. Kharajna ma'a rasulillah, mun fito tare da manzon Allah daga Madina, muhillina bil hajji, mun yi haramin aikin hajji. Kaga wannan tafiyar kuma ta biyu ce. Al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisin har yanzu. Jabir ya ce Da shi da annabi da sahabbai sun bar Madina suka doshi Makka da nufin aikin hajji. Fa'amarana Rasulullah, sai manzon Allah ya mana umarni an nashtarika fil ibli wal baqar, mu yi haɗaka, mu yi tarayya ta wajen soke raƙumi ɗaya da kuma saniya guda. Kullu sab'atin minna fi badana, mutum bakwai su haɗu su soke raƙumi ɗaya, mutum bakwai su haɗu su yanka saniya guda ɗaya. To kaga nan tafiyar ta aikin hajji ne, wancan kuma tafiya ta umra ne, amma hadaya guda ɗaya ne, ai hukuncin guda ne. Saboda haka sai ya ajiye shi a matsayin hukuncin layya. To akwai riwayar da ta zo kuma ya ce kunna na tamatta'u ma'a rasulillahi bil umra, mun yi tamattu'i, aikin hajjin tamattu'i tare da manzon Allah. Fa nasbahul baqara an sab'atin nashtariku fiha. Jabir ya ce mu sahabbai sai muka haɗu mutum bakwai a kan saniya ɗaya. Kaga idan aka ce sahabbai sun aikata wani abu, annabi yana da rai, manzon Allah bai hana wannan abin ba, ai kaga wannan abin ya tabbata halal. To bare in ka dubi riwayar da shi Ibn Hajar ya kawo mana a nan, riwayar da annabi Jabir yake magana, yake cewa naharna ma'an nabiyyi, mun soke tare da annabi. Yana mana ishara da cewar annabi ya ga abin da suka aikata, annabi ya ga abin da suka aikata. Amma misali a riwaya ta biyu da ya kawo tafiyar aikin hajji, tafiyar aikin hajji, a wannan kuma amarana Rasulullah, annabi da kansa ya musu umarni. Za ka yi mamakin mutumin da yake hana wai mutane bakwai su haɗu su yi layya da saniya ɗaya, wanda kuma annabi da kansa ya yi wa sahabbai umarni. Abinda Jabir ya faɗa kenan, amarana Rasulullah an nashtarika fil ibli wal baqar, manzon Allah ya mana umarni mu yi haɗaka ga raƙumi ɗaya ko saniya guda, kullu sab'atin minna fi badana. Don haka babu shakka abinda Jabir yake karantar da mu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba lallai ba ne wai sai ka soke raƙumi kai kaɗai ko ka suka yanka saniya kai kaɗai. Mutane bakwai suna haɗa kai akan raƙumi ɗaya, mutane bakwai suna haɗa kai akan saniya guda. Kuma wannan shine abin da malamai suke faɗa, kamar al-Imam Nawawi in ka dubi sharhin hadisin ya ce fi hadhihi al-ahadith anna al-badanata tujzi'u an sab'atin. Kaga ya gwada cewar raƙumi ɗaya ya isar wa mutum bakwai, wal baqaratu an sab'atin, saniya guda ta isar wa mutum bakwai. Wa taqumu kullu wahidatin maqama sab'i shiyahin. Kaga kenan kowane saniya guda ɗaya tana madadin raguna guda bakwai ne, raƙumi ɗaya yana madadin raguna guda bakwai ne. Yasa ya ce kullu wahidatin minha, da raƙumi da saniya. To idan aka ce tarayya a nan yana iya ɗaukan ma'anar niyya. Kamar misali mutum mai kuɗi yana iya sayan saniyar sai ya kira makwabtansa ya ce to da kai da kai ku bakwai, ku shida, gashi na sayo saniya a madadin mu bakwai gaba ɗaya. Kaga shi kaɗai ya sayo saniyar, amma kuma niyyar yankanta a madadin layyar mutum bakwai. Wannan babu shakka ya inganta, kamar yadda Limamu Nawawi yake cewa fa hadha ja'izun bil ittifaqi, duk malaman sunna sun yadda, duk malaman sunna sun yadda da wannan. To amma ba shakka game da matsalar a haɗaka ɗin ta wajen soke raƙumi da kuma yanka saniya, nan ma ba a samu ittifaƙin malaman sunna ba. Duk da wannan hadisin da muka karanta, ai abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo mana saboda ya tabbatar abin yana da asali a zamanin manzon Allah. To amma galibin malaman sunna sun ce babu shakka halal ne, kamar yadda Jabir ya ba da labari. Jawazu ishtiraki sab'a fi baqara aw naqa litadhiya biha, mutane bakwai su sayi raƙumi ɗaya su yi layya da shi, mutane bakwai su sayi saniya guda su yanka su yi layya da ita. Sawa'un kanu kulluhum ahal baitin wahidin, gidanku ɗaya ne aw mutafarriqina, ko ba gidanku ɗaya ba. Ba'dhum yuridu lahama, Wani yana da niyyar layya, wani kuma ya zo ne da niyyar naman yake so. Wa ba'dhum yuridu al-qurba. To wannan malaman sunna kamar misali al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, su suna ganin duk wata niyyar ma da kake da ita ba ta iya bata wannan layyar da za a yi na mutane bakwai, ba ta bata. Illa dai akwai waɗanda suke ganin dole ne mutane bakwai ɗin kowa ya zama niyyarsa layya ne, wani bayi da buƙatar, wato misali wani ba layyan ba ne, naman kawai yake buƙata, to wannan ba baya halatta. Amma abin da malaman suna mafi yawa suka faɗa, jawazu ishtiraki sab'a, babu wani sharadi, babu wani sharadi. To wannan ta gefen mazhabar mafi yawan malaman sunna kenan. Kuma za ka gani a littafin al-Mughni a mujallar na 9 shafin 362, yajuzu an yashtarika fi tadhiyati bil badana wal baqara sab'a. Babu laifi ta wajen layya, haka nan ta hadaya, mutane bakwai su soke raƙumi guda ko kuma su yi layya da saniya guda. Wajiban kana aw tatawwu'an, sawa'un kanu kulluhum mutaqarribin aw yuridu ba'dhum al-qurba wa ba'dhum al-lahma. Ko da a ce daga cikinsu akwai wanda naman ne bukatarsa ba wai layyar ba ne. To amma mu lura, wannan ta gefen layya ne, gefen layya hadaya babu laifi. Amma in ka dawo gefen suna, misali sai ga mutane sun haɗa kai za su yi layya mutum shida, kai kuma dama matanka ta haihu, sai ka ce ni kuma suna zan yi, saboda ka nima na shiga cikin wannan haɗakar. To kai aƙiƙar ka bata inganta ba, saboda ba a haɗaka a gefen suna, sai dai a yi haɗaka ta gefen hadaya da kuma layya. Wannan shine wanda ya inganta, wanda Ibn Usaimin ya yi magana a kai masu gamsarwa, dalilai kai ya kawo dalilai da yawa masu gamsarwa a kai. Al'imamu Malik shi yana ganin la ya juzul ishtiraku fil hadi, ba daidai ba ne a yi haɗaka. Don haka yasa kake ganin wasu mutane na inkari, suna cewa ai ba a haɗa kai a sai saniya guda. Ba shakka za ka gani a littafin fikihu na Malikiya kan cewar ba daidai ba ne a yi haka. To idan aka ce ga hadisin manzon Allah, ai kaga magana ta ƙare. Kuma su malaman nan ba da gangan ba ne suka ƙi hadisin Annabi Muhammad. Zamaninsu ba a tattaro hadisi wuri guda ba. Tana yiwuwa ma hadisin ya iso, amma suna ganin hadisin bai inganta ba, ba kamar yanzu ba ne. To inda za ka dubi dalilai, ai idan aka ce ga hadisi magana ta ƙare. To shi yasa Ibn Hajar ya kawo mana hadisin Jabir bin Abdullah. Ga hadisin nan ka karanta a Bulugul Maram, rawahu Muslim. Na biyu fa akwai hadisin Huzaifa, mutum na biyu kaga banda Jabir, akwai hadisin Huzaifa. Huzaifa ya ce sharraka Rasulullah fi hajjatihi bainal muslimina fil baqara sab'a. Kamar yadda Jabir ya ba da labari, shekarar da annabi ya aikin hajjin nan, Huzaifa ya ce annabi da kansa ya haɗa mutane bakwai bakwai a kan saniya. Annabi da kansa ya haɗa mutane bakwai bakwai a kan saniya da kuma raƙumi. Kuma hadisin yana al-Musnad wa rijaluhu siqatun, hadisi ne wanda ya inganta. Kaga an samu riwaya sahabi na biyu. Na uku akwai riwayar Sayyiduna Ali, akwai riwayar Abu Mas'udin al-Ansari, akwai riwayar Aisha matar manzon Allah. Kaga duk waɗannan sahabbai ne. Kulluhum qalu al-baqara an sab'a. Waɗannan sahabbai gaba ɗayan sun tabbatar saniya guda tana isar mutane bakwai alayya. To idan aka ce waɗannan sahabbai ma kaɗai ne, ga Jabir, ga Huzaifa, ga Sayyiduna Ali, ga Abu Mas'udin al-Ansari, ga Aisha matar manzon Allah, duk waɗannan sun ba da labari, sai a yi watsi da shi? Allah ya kare mu. To sannan qala ba'du ahli al-ilmi tujidu al-badna an ashara. Wannan ma riwaya guda ce, riwaya guda ce, don akwai riwaya ta biyu. Riwaya ta biyu daga tabi'ai, akwai waɗanda suke ganin Saniya tana isar mutum bakwai, amma raƙumi fa mutum 10 ne, ba bakwai ba ne. Kamar misali akwai Sa'id ibn Musayyab, akwai Ishaq bin Rahawayh, babu shakka akwai Ibn Khuzaima, akwai malamai da dama daga farko waɗanda ke da wannan fahimta. Dalilin su saboda an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas shi kuma yake ba da labari, kunna fi safarin, mun taɓa tafiya tare da manzon Allah, fahadar al-abha, sai gashi layya ta same mu a daji a hanya, fazabahna al-baqarata an sab'a, sai muka yanka saniya ɗaya a madadin mutum bakwai, wal ba'ir, aka soke raƙumi ɗaya an asharatin a madadin mutum 10, in ji Abdullahi bin Abbas. Kaga wannan yake nuna cewar dan kayi tafiya layya ba ta sauka daga kanka. Ai abin da ya faɗa kenan, mun yi tafiya tare da manzon Allah, layya ta same mu, amma sai gashi yadda suka yi layyan ba a barta ba. Akwai riwaya da ya taho ya ce al'abuha fashtarakna fil jazuri an asharatin, wato muna cikin tafiya da manzon Allah sai layya ta cin mana, to sai zamanto muka yi layyan nan mutum bakwai ga saniya guda, mutum 10 akan raƙumi, wal baqaratu an sab'atin, mutum bakwai suka yanka saniya guda, ita ce layyansu. Kuma hadisin Abdullahi bin Abbas ya inganta daga manzon Allah, za ka gan shi a Sahihun Nasa'i hadisi na 4404, kuma al'imam Tirmizi ya ruwaito, al'imam Ibn Majah ya ruwaito, al'imam Ahmad ya ruwaito. Kaga wannan riwaya ta biyu kenan. Wancan hadisi na farko, hadisin Jabir da Huzaifa da Sayyidina Ali, Abu Mas'ud al-Ansari, Aisha, Allah ya kara mata yarda, waɗannan sun tabbatar da hajjin da annabi ya yi. Kaga umuran annabi da hajjinsa ya gwada cewar a wannan lokaci saniya guda tana isar wa mutum bakwai, raƙumi ɗaya yana isar wa mutum bakwai. Amma hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce sun yi tafiya da annabi, kaga bai ce aikin hajji ba, bai ce umra ba, ba mamaki tafiyar yaƙi, wanda dama inda aka ce ba umra ko hajji ba, in ka ji an ce annabi ya yi tafiya to jihadi ne. Sai layya ta same su, sai manzon Allah ya ce mutum 10 su haɗu ga raƙumi guda. To wannan sai ya nuna cewar kamar yadda malamai suka rinjayar don ƙoƙarin haɗa riwaya kashi biyu ɗin nan. Misali al-Imam Shaukani ya ce innahu al-haqqu fa tujzi'ul badana wal ba'iru an ashara fil udhiya. Idan ta gefen layya ne, idan ta gefen layya ne, to babu shakka raƙumi guda yana isan mutum 10. Dunal hadiyi, banda hadaya, banda hadaya, fala tujzi'u illa an sab'a. Idan layya ne, idan hadaya ne, to raƙumi ɗaya yana isan mutum bakwai ne. Saboda riwayar waɗancan sahabbai, kamar da muka karanta, kamar da hadisin Jabir ya zo, ga kuma hadisin Sayyidina Ali, Huzaifa, Abu Mas'udin al-Ansari, Aisha sun ba da labari tafiyar annabi, umararsa, hajjinsa. Ba a taɓa samun wata riwaya da ta nuna sahabbai mutum 10 sun haɗu a kan raƙumi ba. Kuma hadisin Abdullahi bin Abbas bai ce umra ko hajji ba. So sai malamai suka gane idan hadaya ne raƙumi ɗaya yana isan mutum bakwai ne, idan layya ne raƙumi ɗaya yana isan mutum 10 ne. Kaga sai aka bambanta waɗannan hadisai, kuma sai ya zamanto ba shakka haka ɗin ne, saboda aje kowane hadisi a babinsa. Amma al-baqara fatujzi'u an sab'atin fil hadiyi wal udhiya bil ittifaqi. Duk malaman sunna suka yarda cewar in dai ta gefen layya ne, to ba shakka saniya ɗaya tana isan mutum bakwai. Ta gefen hadaya saniya guda tana isan mutum bakwai. Haka nan raƙumi yana isan mutum bakwai ta gefen hadaya. Amma ta gefen layyafa raƙumi ɗaya yana isan mutum 10. Saboda me? Saboda aiki da hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma in ka dubi Kitabul Istizkar na Ibn Abdulbarri, ya ce wa hadisu nahari Rasulillah yawmal hudaybiyatil badana an sab'a wadihun. Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar yana juz'i na 15.
Shafi na 180, ya ce in ka dubi hadisan kashi biyu ne. Na ɗaya, wanda duk riwayar da aka samu shine wanda misali Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bulugul Maram. Hadisin Jabir yana tabbatar mana a fili lokacin da annabi ya tafi umra ta Hudaybiya, tafiyar manzon Allah umra ta Hudaybiya, albadana raƙumi ɗaya an saba'a, mutum bakwai ne suke haɗuwa a kai. Sannan hadisin da ya sake kawowa tafiya aikin hajjin manzon Allah, raƙumi ɗaya yana isan mutum bakwai ne. Sai ce haza wadihun la madkhala fihi littawili, ba yanda za a yi ka shigar da tawili ga wannan hadisi, saboda Jabir ya bayyana ƙarara umuran annabi, hajjin annabi, raƙumi ɗaya a madadin mutum bakwai ne. Wa hadisu wa hasbuka bi qawli Jabir, bare ma akwai riwayar da Jabir yake cewa sanna Rasulullah albadana an sab'a wal baqara, in ji Jabir, ya ce manzon Allah da kansa ya sunnanta cewar raƙumi ɗaya ishi mutum bakwai, saniya ɗaya ta ishi mutum bakwai. To saboda haka kaga kenan in dai maganan umura ne da kuma aikin hajji, raƙumi da saniya matsayinsu guda ne, mutum bakwai suke iya hadaya da shi. Amma in ka dawo gefen layya, wanda shine hadisin Abdullahi bin Abbas, in ta layya ne raƙumi ɗaya yana isan mutum 10, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah. To yana daga cikin bayanin magabata kamar Abu Ja'far ne Tabari, al-Imam Tabari ya tabbatar da wannan, yake cewa ajma'atul ummatu ala anna al-badana wal baqara la tujzi'u an aksara min sab'a. Idan aka samu mutum takwas sun haɗu akan raƙumi ko saniya, layyarsu gaba ɗayansu bata inganta ba. Amma misali don ba su kai bakwai ɗin ba fa, wannan babu laifi, babu laifi, wanda shine ita ce fahimta mafi inganci. Kamar misali mutum biyu su yi layya da saniya ɗaya, ko mutum uku, ko mutum huɗu, ko mutum biyar, shida, kaga ba su kai bakwai ɗin ba. Don akwai malaman da ke ganin dole a kai bakwai kafin layyar ta inganta. Wannan gaskiya fahimta ba ta gamsarwa. Abin da ya inganta shine mutum ɗaya zuwa shida zuwa bakwai suna iya haɗuwa su yi layya da saniya ko da rakumi. Amma in sun wuce bakwai, al'imamu Tabari ya ce to duk malaman suna sun ce layyar bata inganta ba. Hakanan hadaya. Wa ma ka ya ce to wafi zalika dalilun ala anna hadisa Ibn Abbasin, kaga hadisin Abdullahi ibn Abbas sai ya zama yana aiki ne a gefen layya, baya aiki a gefen hadaya, hadayar nan ta umra ko kuma ta aikin hajji. Don haka in ka dubi al-Mughni na Ibn Qudama da littafin Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar da bayanin al-Imam Nawawi da bayanin al-Imam al-Baihaqi, suna bambanta hadisin Abdullah bin Abbas da kuma hadisin Jabir bin Abdullah, suna rinjayar da cewa hadisin Ibn Abbas yana magana ne game da layya. Don haka babu laifi mutane 10 su yi layya da raƙumi ɗaya, amma in ta gefen hadaya ne bai inganta ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.